Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki yi aure amma ba ki samu miji ba, ba ki samu manemi ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure. Haka zalika ke ma mace bazawara, kina ta so za ki yi aure amma ba ki samu miji ba, ba ki samu manemi ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji. Dukkan mace budurwa da kike so Allah ya miki farin jini na samari, kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin. Haka zalika dukkan mace bazawara da kike so Allah ya miki farin jini na zaurawa, kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala za ki farin ciki. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure. Laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki yi aure amma ko ba ki samu manemi ba. Wata budurwar sai ka ga samarin basa zuwa wajenta kwata-kwata, maneman basa zuwa wajenta kwata-kwata. Wata kuma sai ka ga a'a, samarin suna ta zuwa, maneman suna ta zuwa, amma kuma an rasa wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki, ko kuma wani ma da kin ce masa ya turo ma wani, idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. To in har kina so Allah ya miki farin jinin samari, in har kina so Allah ya miki farin jini na manema yadda za ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Haka za ka samu wata mace bazawara ma tun da mijinta ya rasu ko tun da mijinta ya sake ta, da ke ta so za ta sake yin wani auren, amma kuma sai ka ga a watan sai ka ga bazawarar zaurawan basa zuwa, maneman basa zuwa. Wata kuma sai ka ga a ga zaurawan suna ta zuwa, maneman suna ta zuwa, amma kuma an rasa wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Kuma wannan sirrin ko da ana zargin mace ko tana da iska yana korar mace manema, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na manema, Allah zai miki farin jini yanda za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, 'yan mata da zaurawa da dama mun ba su kuma sun yi amfani da wannan sirrin kuma sun dace, burinsu ya cika. Shi ya sa ma muka kawo wannan sirri ta wannan kafa in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mace budurwa za ki iya yi, mace bazawara za ki iya yi. Mahaifi idan kana da 'ya'yarka ba ta samu miji ba, za ka iya yi wa 'yarka. Haka zalika uwa ke ma in kina da 'ya za ki iya yi wa 'yarki in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe, misalin ƙarfe 10 na safe.
Idan ƙarfe 10 na safe ya yi, to ko mace budurwa ko bazawara ko baban yarinya ko uban yarinya, to sai mutum ya iyo alwala. Bayan mutum ya iyo alwala, to sai mutum ya shiga cikin ɗaki, sai ya shimfiɗa sallaya. To mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. To bayan an yi sallama, ko mace budurwa ko bazawara ko baban yarinya ko uwar yarinya, to sai ayi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mace budurwa ko bazawara kin yi, to sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Rahman da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo mun mijin aure, Allah ka ɓullo mun da miji." Ke ma bazawara za ki da niyyar Allah miki farin jinin zaurawa, Allah ya baki miji, Allah ya ɓullo miki da manemi. To kullum mace za ta karanta Suratul Rahman ɗin ne ƙafa tara, ana yin sa tsawon kwana 7. Kullum ƙafa tara tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirrin budurwa ko bazawara in dai kin yi shi, to bi iznillahi ta'ala mijin aure sai ma kin zaɓa bi iznillahi ta'ala in sha Allahu.